الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Har yanzu muna nan a cikin suratul Haqqa, wanda jiya mun kwana aya ta 11 a cikin wannan sura ta suratul Haqqa. Yau a cikin yarda Allah subhanahu wata'ala za mu tashi aya ta 12 a dai wannan sura ɗin. Jiya mun kwana inda Allah subhanahu wata'ala ke tuna ma kafuran Makka cewa su tuna ni'imar da ya yi masu ta tseratar da su daga ruwan tufana, ma'ana ta hanyar tseratar da iyayensu, domin lokacin da aka tseratar da uwayensu suna cikin tsatsan uwayen nasu, saboda haka tseratarwa ta haɗu har da su kenan. Sai Allah subhanahu wataala ya ce mun yi wannan linaj'alaha lakum tadhkira, dan mu sanya wannan abu da muka yi, wa hiya inja'ul mu'minina, shine tseratar da mu'minai, wa ihlakul kafirin, da halakar da kafirai da muka yi a ruwan tufana, muka tseratar da muminai muka durmuyar da kafirai. To mun yi wannan aiki ne don mu sanya ta tazkiratan a matsayin wa'azi lakum gare ku, ya zama wa'azi. Wa ta'iyaha udnun wa'iya, udnun duk wata kunne, wa'iya mai kiyayewa, idan ta ji magana to ta'iyaha ta kiyaye wannan wa'azi don ya zanto izna. Ina abin da ake cewa in kunne ya ji gangar jiki ta tsira, to shine ma'ana. Fa idza nufikha fi suri, idan aka yi busa a cikin ƙaho, nafkhatan wahida, watan busa wata ƙwara guda, lil fasli, ma'ana busa ta tashin alƙiyama. Ba an yi ta farko ta mutuwa, za a yi ta biyu wadda kowa da kowa, fa nufikha thumma nufikha fi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun. To idan aka yi wannan busa ta biyu ta tashi, lil fasli, domin rarrabewa da hukunci bainal khala'iq, a tsakanin halittu.
Wa hiya thaniyatu, ita ce busa ta biyu. Wa humilatil ardu, a wannan lokaci ne za a ɗauke ƙasa. Wal jibalu, su ko duwar watsu, fadukkata, sai a darkake su, a niƙe su, dakkatan niƙewa, wahidatan guda, lokaci guda. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. To shine za a sheƙe duwatsu, a niƙe su, a sheƙe, idan ba su ba mafaɗin su, duk daga alamomin ko kuma a ƙarshen duniya, a lokacin tashin alƙiyama. Fa yawma idin, ranar da za a ɗauke ƙasa a naɗe ta, ranar da za a niƙe duwatsu, waqa'atil waqi'a, shikenan kuma mai afkuwa ta riga ta afku. Qamatil qiyamatu, alƙiyama ta tsaya. Wan shaqqatis sama'u, sama ta kece, ta kekkece. Idan sama'un shaqqat, idan sama'un fatarat, lokacin za a bindige sama, sama za ta yi bindiga duk ta tsatsage. Fahiya, ita sama din, yawma idan, a wannan rana ta alkiyama, wahiya, za ta zanto mai ɗauri, wanda da tana da tsananin ƙarfi na ɗaukar mala'iku. Hadisin gatacce, hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ta idda sama'u, sama ta yi ƙugi, sama ta yi ƙara. Ya ce wala ha an ta'itta, kuma ya dace ta yi wannan ƙugi ɗin, ta yi wannan ƙara ɗin, saboda mafiya maudi'u arba asabi'a, babu wurin aza yatsu huɗu duk a faɗin sama inda ba wani mala'ika yana sujada ko yana ruku'i a wurin. Saboda haka ta cika, ta batse da mala'iku. Da haka in ta yi ƙara ta nauyi, ta cancanta ta yi wannan ƙarar ta nauyi. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa to ranar alƙiyama, ranar da sama za ta kyakkece, to kuma ta yi rauni, ba maganar ƙarfi na ɗaukar waɗannan nauyi na mala'iku. Wal malaku, su ko mala'iku a wannan lokaci, ani al mala'ikata, yana nufin mala'iku. An ce malak, wannan ma'arifa ta istigiraki ce, ana nufin dukkanin mala'iku. Ala arja'iha, suna a sasanin sama, tunda ta kece ita ta yi bindiga. Don haka mala'ikun da ke cikinta, ala arja'iha, suna a sassaninta, dama da hagu, kudu da arewa na sama ɗin. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, thamaniyatun, irgar takwas, minal mala'ikati, na mala'iku, yahmilu arsha rabbika, su ne ke ɗauke da al'arshin Ubangijinka, fawqahum, a saman waɗannan mala'ikun da ke sasanin sama ɗin. Aw min sufufihim, ko ana nufin sahu takwas na mala'iku, ba adadin kwana takwas ba, duk ya zo a bisa saɓani, ko dai sahu takwas na mala'iku ko kuma adadin ƙwara takwas suke ɗauke da arusha rabbika, al'arshin Ubangijinka. Allahu akbar. Yawma idan, a wannan rana ta alƙiyama, tu'raduna, dukkanin ku za a zo da ku. Tu'raduna, za a bijiro da dukkan bayan Allah gaba ɗai, tun daga na farko har na ƙarshe, za a tara su wuri ɗaya, lil hisabi, domin yin hisabi. Wanda ya aiki na ƙwarai ya ga sakamakon aiki na ƙwarai, Allah sanya Adamu. Wanda ya mugun aiki ya ga sakamakon mugun aiki. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. La takhfa minkum khafiyatun, khafiyatun, wata mai boyuwa, min as-sara'ir, na abin da ke cikin zukata, a wannan rana ta alkiyama, la takhfa, ba ta boyuwa. Bitta'i wal ya'i, ko la yakhfa minkum khafiyatun, ko la takhfa minkum khafiyatun, duk yana yi, ko dai la yakhfa ko la takhfa. Abin da yasa ba a kiyaye sai an ce la takhfa ba, saboda an samu aridi, an samu aridi tsakanin khafiyatun da takhfa. Domin ko da watan fa'ili ya zama mu'annas, to idan fi'ilin shi an samu wani abin da ya shiga tsakanin shi da tsakanin fa'ilin da fi'ilin, to watan jaza lahu wajhani suke cewa malaman li'irabi, fuska biyu ta larabci tana halatta gare, ko dai tadhkiri ko ta'anisi. Amma in ya zan fa'ili ya zan mubasharatan daga fi'ili sai shi, to idan fa'ilin ya zama mu'annas, dole fi'ilin shi ma ya zama mu'annas. Ina fatan an fahimta. Amma in an samu wani abu ya gilma tsakanin fi'ilin da fa'ilin, to ana iya ambaton shi, ana iya kiran shi da ta'anisi, ana iya kiran shi da taskiri, ko da ko fa'ilin ya zama mu'annas. Kun ga khafiyatun a matsayin a sifar mu'annas ne, ko ba ga ta'u ta'anisi nan ba? Kaga a sifar mu'annas ne.
To amma tsakanin takhfa da khafiyatun ba minkum ta shiga tsakani ba? Kaga an samu ne abu ya shiga tsakanin fi'ili din da fa'ili din. Don haka yana halatta ya zama la yakhfa minkum khafiya ko la takhfa minkum khafiya. Ina fatan an fahimta. Misali, ko kai a tarkibinka ka iya cewa zahaba bil amsi Fatima, zahaba bil amsi Fatima, ko kuma raja'a bil amsi Fatima, jiya Fatima ta dawo. Kaga Fatimatu mu'annas ce, amma ka ce kuma raja'a, baka ce raja'at ba. Me yasa baka ce raja'at ba? Saboda an samu wani aridi, wani abin da ya shiga tsakanin Fatimatu da fa'ili da raja'a da an me fi'ili, an gilma bil amsi. Ina fatan an fahimta. To shi yasa yake jaza lahu wajhani, fuska biyu al irabi tana halatta gare shi. To shi yasa nan ma malaman qira'a sai suka ce bitta'i wal ya'i, ko dai la takhfa bitta'i kenan, la takhfa minkum khafiyatun. A wannan rana ta alkiyama ba wata boyayya da take koyuwa ga Allah. A nan duniya ba wata koyo ga Allah ba, balantana gobe alkiyama. Sai dai a ranar alkiyama din bayan Allah ma, hatta sauran bayan Allah gaba ɗaya ma za su sani. Saboda ranar alkiyama yawma tubulas sara'ib, rana ce da za a watsa asirai, a ga asirin kowa. Allah ya muna luɗufi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allah subhanahu wata'ala ya ce to idan aka zo a filin alkiyama aka yi hisabi, kun ga idan aka yi hisabi za a danka ma kowa da ko misali an gama maka jarabawa, ba za a miƙa ma kowa sakamakon shi ba. To lokacin ne za a raba takaddu. Idan aka raba takaddu, Allah subhanahu wataala ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wanda yayi sa'a aka ba shi littafin shi a hannun daman shi, fa yaqulu, wannan maza kaga ga fa'u ta'jil, fa yaqul, take sai ya ce khitaban li jama'atihi, yana mai magana ga jama'ar shi, lima surra bihi, saboda abin da aka faranta mishi rai na ba shi littafin shi hannun dama. Allah kai muna arzikin haka, alfan sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Sai ya ce ha um, ku karɓa, ku ansa, iqra'u kitabiya, don Allah ku karanta littafi na ku gani, ku karanta result ɗina, ku karanta littafi na ku gani. Ina fatan an fahimta. Sai ya ce ku karanta littafi na ku gani. Wannan al'adar ce ta biyo hannun duniya. Ko a yanzu zaka ga masu rubutun jarabawa na karatun zamani, duk wanda kaga yana hanzari yana zariya ya ba da result ne a gani result ɗin ya yi kyau. Amma in result ɗin bai yi kyau ba, ko da an ce yawa ne result ya fito, in ya fito ya yake ji alhamdulillah, bai hanzarin nunawa. Amma duk wanda kaga yana yawo da file, wane kalli result menene, ai result ɗina ne, duba a gani, buɗe ka gani, ina ga yayi kyau kenan. Ko ba ka ganin mutum na hanzarin nuna result ɗin shi, matuƙar ya san akwai matsala a result ɗin. Duk kaga yana hanzarin miƙawa, ba sai ka ce ba, inda ya san kai masoyin shi ne ko ɗan uwan shi ne, da ya gamu da kai kawai zai yi ƙoƙari ya mai ya miƙa ma file ɗin da result ɗin shi yake cika, duba a gani. Yanzu lokacin social media fa sai ma ya ɗora kowa ya gani. Amma inda ya samu F1 F9, anya yana ɗora a social media, kaga ba zai ɗora ba. To shine ma'ana. To sai ya zo yana cewa ku karɓi littafi na, ku karanta ku gani, ku karanta ku gani. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, na gode ma Allah, dama alhamdulillah ni na tabbatar da zan gamu da hisabi na, shi yasa ban shantake ba, shi yasa ban saki jiki ba. Mun sha wannan bayani, duk lokacin da anna ko inna suka zo bayan zanna, yaƙini ne ba zato ba ne. Ko da yake lafazin ya zo da zanna, in dai anna ta biyo baya to yaƙini ne.
Kaga ya ce me ya ce a nan? Sai ya ce inni zanantu anni. Kaga ga anna ta zo bayan zanna, don haka yaqini ne. Wana almujrimuna nara fa dhannu annahum, dhannu annahum. Kaga ga anna ta zo bayan zanna, shi ma yaqini ne. Wa dhanna annahu alfiraqu, wa dhanna anna. Kaga ga anna ta biyo bayan zanna, shi ma menene? Yaqini ne. To da irin nan ne inni zanantu, haƙiƙa ni na tabbatar anni mulaqin hisabiya, zan gamu da sakamakona. Na san zan gamu da hisabi, shi yasa na yi ƙoƙari cikin taimakon Allah na yi aiki na ƙwarai. Yana ba da labarin cewa bai shantake a duniya ba, saboda galiban watan in ba dan shaidan da nafsu, duk wanda yake da imanin za a yi hisabi to ai ba zai shantake ba. Duk wanda ya san akwai ranar da za a yi awon aiki, akwai ranar da za a yi sakayya game da ayyuka, a yi binciken ayyukan mutum, to ai insha Allah ba zai mai ba, ba zai shantake abin da ya ga dama ba, ba zai zama duk abin da lauje yanko ciyawa ba ne, ba zai yadda da wannan ba. Abin da ke sa haka nan ajizanci na ɗan adam, sai mutum ya sha'afa, kila ma mutum ya kusan mancewa da za a yi hisabi, shi yasa sai kaga ya ɗan aikata ya ɓarko wani mummunan aiki. Amma duk da haka albarkacin musulunci, albarkacin imani, da kuma ya tuna cewa kai wannan aiki fa nawa za a mini, sai ka ya kama astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To bambancin musulmi kenan da wanda ba musulmi ba. Shi kafiri no going back, ba san da zai dawo ya tuna cewa akwai hisabi. Shi ko wani lokaci musulmi a ake cewa a sha ruwa ne a koma aiki, koma gane wani lokaci zai dan rage ne haka, misali taɓa kiɗi taɓa karatu ne. To amma shi yasa sai ya biyo da istighfari. Shi da sai ya ce hakika na tabbatar da anni mulaqin hisabiya, lalle ni zan gamu da hisabina. Fa huwa fi ishatin. To wannan da aka ba littafin shi a hannun dama, sannan suna a cikin aljanna. Duk wanda ya zama da irin wannan rayuwa yana a cikin aljanna aliyatin madaukakiya, qutufuha, ya'yan icen aljanna din daniya, makusanta ne da juna. Qutufuha daniya, ya'yan icen aljanna din makusanta suke, ba su nesa, ba sai an hau tsani ba, ba sai an yi tabiri ba, an laƙe ice an riƙa yi ana hawa an a'a. Duk yanayin da mutum yake ciki ‘ya'yan icen suna daidai da shi. Shi na alimamu Suyuɗi ya ce ya tanawalu halƙa'imu, in a tsaye kake a aljanna akwai ‘ya'yan icen da a daidai hannunka daga tsaye ɗin nan, miƙa hannu ɗaya za ka ka tsunka. Wal ƙa'idu, in ma a zaune kake ba sai ka miƙe tsaye ba, akwai wanda a daidai da yadda kake a zaunen nan, miƙa hannu ɗaya za ka ka tsunka. Wal mubtaji'u, a ma kwance, in kana kwance ma bisa gadon aljanna akwai wanda ya kurkusa da kai inda ake kwancen, ba sai ka tashi zaune ba, balantana ka miƙe tsaye. Allahu akbar. Dan dai kada a wahala, an gama wahala a nan duniya, don dai kada a wahala, babu wahala lahira ga wanda ya samu rabon aljanna. Allah ya muna haka. Fa yuqalu lahum, sai a ce ma yan aljanna da halcan mala'iku, kulu ku ci, washrabu ku sha, hani'an, a cikin farin ciki da jin daɗi, ba wata wahala. Ba magana a ci abincin aljanna a ce an ƙona baki saboda zafi, ina fata an fahimta. Ba magana a zo shan ruwan aljanna a ce haƙora sun mace saboda me, san yayi yawa, babu wannan aljanna. Hani'an ne, daidai wa daida, a cikin farin ciki da jin daɗi. Bima aslaftum, kun samu wannan ni'ima ne albarkacin abin da kuka gabatar fil ayyamil khaliyati, a cikin kwanukan da suka shuɗe, fid duniya, na duniya. Na'am.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية، ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه، خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة
An gama bayani game da wanda ya samu littafin shi a hannun dama, zai je yana farin ciki, yana murna, yana ce ma 'yan uwan shi su karanta littafin shi su gani, su karɓa, su karanta su gani. Allah subhanahu ta'ala ya ce kuma wanda ya samu littafin shi a hannun dama yana cikin rayuwa yardadda, sannan a cikin aljanna maɗaukakiya kamar yadda aka yi bayani. To sai ɗaya ɓangaren na hannun hagu, Allah ya kare mu. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimali, amma wanda aka bashi littafin shi a hannun hagun shi, Allah ya kare mu, fa yaqulu, shi kam cewa zai yi, ya laitani, wayyo ya kai conai, lam uta kitabiya, ina ma dai ba a bani littafi na ba, da ma ba bashi littafin ba. Ya zan sauraro yake. Kun ga in saurare yake, mutum na saurare da ba bashi ba, to yana da raja'in kila yayi abun ƙwarai. Amma daga ran da zala fito aka danka mai ya faɗi ma, kaga an yanke mai ƙauna kenan, ba sauran ƙauna. To shi yasa sai ya komo yana cewa kai cona, in ji shi, lam uta kitabiya, ina ma dai a ce ba a bani littafin nawa ba, walam adri ma hisabiya, ya zanto ban san menene hisabi na ba. Amma yanzu tunda an bashi littafi a hannun hagu, to ya san makomar shi wuta ce, Allah ta'ala ya kare mu. Ya laitaha, ina ma dai a ce mutuwa wadda yayi a duniya, in ji shi kenan, kanatil qadiya, idan an gama kenan. Wai mutuwar ce kafuri ke cewa ina ma dai a ce da ya mutu a duniya shikenan, ba wannan rana ba tashi, ya zan ya mutu shikenan. Game da wani mawaki yake cewa ko ya mutu ya huta. To ina ma dai haka din ne a ce ko mutu ya huta din. To ba hakan ba ne ba, wannan magana akwai gyara a cikin ta, ba ko mutu ya huta ba ne ba. A'a, ai kam wani in ya mutu bai huta ba, wani ne in ya mutu ya huta. Wani malami yana cewa walau anna idza mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayy, walakinna idza mitna bu'ithna wa yas'alu rabbuna an kulli shay. Yace inda a ce in muka mutu za a ƙyale mu, ya ce to shikenan, lakana al-mautu rahata kulli hayyin, da ko mutuwa ta zama hutun kowa. Kaga kamar ya ji wannan mawaki zai faɗi wannan, tare da cewa waɗannan baitota sun riga wacce waƙa ta mawaki. Sai ya ce ina inda a ce in mun mutu za a ƙyale mu, ko mutu shikenan an tafi kenan ba tashi. Ya ce to lakana al-mautu rahata kulli hayy, da mutuwa ta zama hutun duk mai rai. Ya ce walakin na idza mitna bu'ithna, sai da in mun mutu za a tashe mu, ba kuma ta yawa kawai ba, wa yas'alu rabbuna an kulli shay, Ubangijinmu zai tambayi kwai da kwarkwata. Aiko kaga akwai tashin hankali. Yau ko mahaifinka aka ce zai tare kai ya maka bincike, ya binciki ayyukanka daga sanda ya haife ka zuwa girmanka, aba ka sha shi da yake zahiri ɗaya ya sani yake aiki da ita. To ballantana alimu sirri wa akhfa subhanahu wa ta'ala. To ashe ka gani, to sai kafirin ya ce ya laitaha, ina ma dai a ce mutuwar da muka yi duniya kanatil qadiyata, ta zanto ita ta yi hukunci tsakanina da rayuwata, shikenan ta riga ta hukunta rayuwata da mutuwa, ba san da zan rayu din. Ina ma dai abun ya zama haka, subhanallah. Ta zamo alqati'ata, mai yankewa, li hayati, ga rayuwata, bi Allah ub'atha, da cewa ba za a tashe ni ba, bi Allah ub'atha, cewa shikenan na mutun kenan ba za a tashe ni ba, in ji kafuri. Ma aghna anni maliya, yanzu gashi nan maliya, abin da na mallaka na dukiya da gidaje da motoci da duk abin da na mallaka na kaddarori, ma aghna anni, ba su wadatar da ni ba, ba su hana mini wannan tashi hankali da musibar shiga wuta ba. Halaka anni sultaniya, mulki ko wani ƙarfi da nake da shi ko dukiya ko wata alfarma wadda nake karyawa ba gaba don ta, halaka anni, yanzu ba ta ba ni, ta rabu da ni, babu ta. Subhanallah. Shine quwwati wa hujjati, duk wani ƙarfi na da wani dalili na wanda nake yi da na ga dama, yanzu duk babu shi. Wa ha'u, wannan ha'i na kitabiya da hisabiya da maliya da sultaniya, dukkan shi ma musu ya ce lissakti, shi ake ce ha'u sakti kenan. An fahimci ma'ana. Khuduhu, sai Allah subhanahu ta'ala ya ce ma mala'iku ku kama shi. Sai a umurci mala'iku, sai mala'iku su ji umurni daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala da cewa khuduhu, mi kuke jira da shi? Ku danƙe shi. Khitabun li khazanati jahannam, wannan magana ce za a yi ma masu gadin wuta, wannan zabaniya, wannan alaiha 19, a ce ku kama shi, ku danƙe shi. Faghulluhu, ku tattara shi, ku mai ƙuƙumi, shine ijma'u yadayhi, ku haɗa hannayen shi biyu, ila unuqihi, ku haɗe da kai ne da wuya ne, game da ake magurun kaza, a ɗauko ƙawahu ko cinyoyi a sa wajen me, a sa a haɗe wurin waya a tungume. To haka nan ne za a yi, shine sai a haɗa hannayen shi Ila unuqi, zuwa wuyan shi, fil gulli, a cikin ukumi. Allah ya kare mu. Summa, sannan bayan kun mashi kukumi ɗin nan, salluhu, sai ku jefa shi aljahima, a cikin wuta, almuharriqata, wadda ke mai tsananin kuna. Adkhiluhu, shine ku shigar da shi, fil jahimi, a cikin wuta, shine aljahim. Thumma aljahima, thumma adkhiluhu aljahima. Sannan domin fi'ilin adkhilu yana neman maf'uli biyu ne. Adkhiluhu, wannan damiri ala mahallin nasb yake, domin maf'ulun ne awwal, aljahima sai ya zama maf'ulun thanin. Adkhiluhu jahima kenan. Thumma, sannan fi silsilatin zarwa 70 dhira'an faslukuhu. Summa kuma faslukuhu, ku wurga shi, fi silsilatin, a cikin wata sarƙa, zaruha, wanda zira'in tsawonta, watan gabarta, noti guda na wannan sarƙar, 70 zira'an, kamu 70 ne. Kowane noti guda na sarƙar da za su sa shi su ja shi da ita zuwa wutar jahannama, kowane gaba guda na sarƙar zira'i 70 ne. Bi zira'il malaki, kuma da zira'in mala'ika, ba na mutane ba, da zira'i irin na mala'ika. Subhanallah. Ai adkhiluhu fiha, ku shigar da shi a cikin wuta ɗin nan, ba da idkhalihin nara, bayan shi a cikin sarƙa din, bayan shigar da shi wuta din, kuma ku shigar da shi ko a sarƙar ko a cikin wuta din, a cikin sarƙa a daure. Subhanallah, Allah ya kare mu. Menene ya ja mishi wannan bala'i haka? Sai Allah ya ce innahu, hakika shi wannan bawa, kana, ya kasance, la yu'minu billahi, ya ki imani da Allah. Annabawan sun yi kira, sun yi wa'azin, sun yi kira, sun yi wa'azin, amma ya ki imani, ya ki imani billahi, da Allah, al-azimi, wanda yake mai girma.
ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce daga cikin abin da yayi, wala yahuddu, bayan la yu'minu billahi al-azimi, bai yi imani da Allah mai girma ba, sannan wala yahuddu, kuma bai kwadaitar ba, ala ta'amil miskin, a bisa ci da miskini. Ma'ana ko da shi bai da zarafin ciyarwar, to ya ja hankalin wanda ke da zarafin ne ya ciyar. Man dalla ala alkhairi ka fa'ili, ya hasali ma hanawa yake yi. Falaysa lahu al-yawma hahuna hamimun. To bisa ga waɗannan miyagun ayyuka da yayi, al-yawma, a yau, hahuna, a wannan wuri na alkiyama, laysa lahu hamimun, ba ya da wani makusanci, yan tafi bihi, wanda zai amfana da shi, wanda zai kulla mishi wani abu, babu shi. Wala ta'amun, sannan ba ya da wani abinci, illa min gislinin, sai irin abin da ake ce ma abin nan da ake ba tumaki in aka rage abinci, ba kasari ba, in abintan mutane ko kuma jagwalgwalo, jagwalgwalo, sai ya zan baya da wani abinci sai jagwalgwalo, ma'ana ƙazanta. Wala ta'amun illa min gislinin, bai da wani abinci sai na jagwalgwalo. Menene jagwalgwalo din? Sadidu ahlin nar. Subhanallah, ruwan gyambo na yan wuta shine abincin, ruwan gyambo na yan wuta. To me ma yan wuta rauni ne har suka yi gyambo? Sai wasu malamai suka ce ruwan farjojen mazinata ne. Farjojen mazinata, mazansu da matansu, gabansu, al'aurarsu za ta rinka fidda wasu ruwa masu kauri, su ake masu sadid, irin ruwan ciwo ɗin nan, ruwan gyamban nan masu kauri, masu haɗe da jini da wani datti, masu kauri. To su ne za su rinka fita. To shi akko ne yan wuta wannan, kuma daga farjojen mazinata suke fita. Fa inna kuma masu mummunan wari. An ce saboda warin wannan gislin din har ta kai azabar wutar bata hana su jin warin ba, har sun komo suna tema masu gadin wuta su roƙa musu Allah a ɗauke musu warin na ya ishe su. Kaga ma'anar kenan ashe warin ya fi azabar muni, domin azabar bata ishe su ba, amma warin ya ishe su. Subhanallah. To shi dan wuta bai da wani abinci illa min gislini, sai daga wannan jagwalgwalan na ruwan gyambo na yan wuta, aw shajarin fiha, ko a gislinin wani icce ne a cikin wuta, kamar zaqqum. Shi ma zaqqum wani icce ne a cikin wuta wanda yake mai ɗaci, kamar ka ce ɗata, amma ya fi ɗata ɗaci. La ya'kuluhu, ba mai cin wannan gislin ɗin nan, Illa al-khati'un, sai waɗanda suke kafurai, waɗanda suka kafirce ma Allah. Na al-khata'u ba kuskure na zunubi ba, na kafirci ake nufi.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين.
Fala uqsimu, Allah madaukin sarki ya ce ba sai na rantse ba. A wajen wasu malamai kenan. Wasu malamai suna ganin wannan laɗin za ta yi aiki. Kaga ai nafiya ce ko? Don haka ba sai na rantse ba, haka abin yake. An fahimci ma'ana. Wasu malaman tafsiri ko malaman ulumul Qur'an suka ce a'a, wannan laɗin za'ida ce, ma'anar shi fa uqsimu, ina rantsuwa. Cewa ba sai na rantse ba, ai wani wuri an rantse, wani sura na an rantse. Wa shamsi mecece? Wal laili mecece? Wad duha mecece? Was sama'i mecece? Fa wa rabbis sama'i menene? Duk rantsuwa to kuma ana cewa ba sai an rantse ba tunda an mata rantsuwar. Sai suna ganin a'a, wagga laɗin za'ida ce kawai. To kuma watan gwanewar magana da yake Alkur'ani balarabe ne, dole yana al'adar Larabawa. Su Larabawa suna da gwanintar yare, gwanintar magana, har suna da wasu alkacin alhurufu za'ida, wasu haruffa na ƙari waɗanda suke ba su da ma'ana a maganar, amma ana ƙara sunan furucinta. Shine nake cewa to ba ma Laraba ba, mu malam Bahaushe muna da wannan. Mu ko da yake gwanintar mu ba ta kai gwanintar Larabci ba, galiban Bahaushe yana da hurufu za'ida ne, shi kuma ta hanyar ƙila ƙasaita. Shi ƙila hurufu za'ida ɗin Bahaushe, hurufu za'ida na magana na ƙasaita ne. Kamar yaya? Za ka ji in mai kuɗi ya ƙoshi da kuɗi, ko mai mulki ya ƙoshi da mulki, za ka ji ya ce a Yusuf. To da Allah me ma'ana a ɗin nan da ya ce? Na ce yau ba ƙasaita ba ce ba. Kaga na hurufu za'ida ne wannan, ko malam Bahaushe muna da shi. Ka gani sai a ƙara wani abu wanda bai da fasara. Sanda ka ce Muhammad, da Allah wannan am ɗin matsayin me take? A ina Musa? A ɗin na matsayin me take? Kawai ka ce ina Musa mana, amma zai ka ce wani a ina Musa. Kaga wannan ƙari ne kawai bai da fasara ina ga eh. To ashe kaga ko mu muna da wannan hurufu za'ida. To da haka irin ta ce nan ne, sai shi yasa za ku ga an ce za'ida za'ida, abu kaza za'ida ne, abu kaza ƙari ne. Duk da Imam Suyuti ya ja numfashi ƙwarai, ya ce wasu malamai sun ce su ba su yadda a Alƙur'ani a ce akwai wani harafi da ƙari bai da ma'ana ba. Duk harafin da ya zo a Alƙur'ani yana da ma'ana. Suka shiga cikin wahala, ko duk wani harafin da ake ganin na ƙari ne sai da suka bashi ma'anar tashi. Sai aka ce to sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. To amma tun da dai Qur'ani balarabe ne, yana al'adar Larabawa, su kuma Larabawa suna da wannan alhurufu za'ida din, suna da wannan harufan da suke ƙari na magana. Ina ga ko bature yana da shi ko? Wallahu alam. Akwai wani harafin da ake ma silent ko wanda ba a faɗin shi wani furuci, amma a rubutu akwai shi. Wannan duka kamar hurufu za'ida ne. Wannan al'ada magana duk akwai. Yau to su ne Alhaji Nasiru yana faɗa mana. To duk akwai irin waɗannan. To don haka nan sai wasu malamai suka ce laɗin nan za'ida ce, ma'anar shi fa'u uqsimu. Allah ya ce ina rantsuwa, ina rantsuwa in ji Allah, bima tubsirun, da abin da kuke gani, min al makhluqati, na ababen halitta, wa ma la tubsirun, da abin da ba ku gani. Dama halittun haka suke tafiya kafaɗa da kafaɗa. Wasu halittun ana ganin su, wasu halittun ba a ganin su. Kuma ba sai ka je da nisa ba, a cikin kankama wasu halittun kai kana ganin su kai kankan, wasu halittun a jikinka suke ba a ganin su. Mu yadda ko? Yanzu kana ganin hannunka ba halitta ba ce, amma kana ganin shi, in kai haka za ka ga hannunka ko? Za ka ga me? Ƙafarka. Za ka ga me? Cikinka. Za ka ga me? Wasu gaɓɓai na jikinka. Amma don Allah hankalinka fa?
Ko ba ka da shi? Kana da shi, amma kaga ba a ganin shi. Ma la tubsirun, ba a gane ba. A jikin ka ba a ganin shi. Rayuwar ka fa, numfashin ka fa, ba a ganin shi. To ire-iren waɗannan kai, hatta idanunka ba sai dai a madubi ka gani, amma a karan ka ba a ganin idanunka ai. Su lafiya, su ciwo, su ƙoshi, su ƙishirwa, duk kaga halittu ne misali da ake halitta maka, amma ba a ganin su ai. To duk ba a ganin suna ɓoye, ka gani yawa. Amma su kaga ana iya sa scanning misali a gansu, amma babu wani abu da za a sa a auna hankali a gan shi. Ina fata na fahimta. Ba wani abu da za a sa a hasko a ce wani abu na hangen nesa wanda zai gano ma ga inda ranka yake, ga sifa ta baki ne ko hori, gajere ne ko mai tsawo.